Masauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan sanda a ƙasar Jamus sun cafke wani ɗan Saudiya bayan da wata mota ta murƙushe masu sayayya a wata kasuwar Kirsimeti a yankin arewacin ƙasar. Wani hari da 'yan Huti suka kai daga sama a kan Isra'ila ya raunata akalla mutane 16 a birnin Tel Aviv. A Najeriya, jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta zargi jam'iyyar NNPP mai da ke mulki a jihar Kano da rashin mayar da hankali kan magance matsalolin da suke addabi al'ummar jihar.
Lokaci ya wuce da za su tsaya suna blame game, suna tuttura laifi kan wannan su ce wannan su ce wancan. Al'ummar jihar Kano su suka sani a matsayinsu na shugabanni, da Allah da Annabi su mai da hankalinsu kan shugabanci a jihar Kano, su bar wannan soki burutsu da suke yi.
A filinmu na lafiya zinariya za mu ji yadda wata cutar mafitsara ke neman ta zama tarnaƙi ga ilimin yara mata a Najeriya.
Idan ya tasan mata sai ya yi ta ƙaiƙayi, har ma in ta sosa yana ɗan jini. Ta daina ma zuwa makarantar, na cire ta ba ta karatu, amma dai in dai ta samu lafiya ina da yiwuwar za ta koma.
To amma duk waɗannan rahotanni za su zo muku ne bayan na karanto labaran duniya. 'Yan sanda a ƙasar Jamus sun cafke wani ɗan ƙasar Saudiya bayan da wata mota ta afka cikin masu sayayya a wata kasuwar Kirsimeti da ke cike da cunkoson jama'a a gabashin birnin Magdeburg. Hotuna a kafafen ya sada zumunta dai sun nuna yadda motar ta shige rumfunan kasuwar a guje. Rainer Haseloff shine shugaban yankin.
Tragödie, das ist eine Katastrophe für die Stadt Magdeburg und für das
Ya ce wannan bala'i ne da ya faɗa wa birnin Magdeburg da kuma ƙasar Jamus baki ɗaya. Ya zuwa yanzu dai mutane biyu sun mutu, sana da dama kuma sun jikkata. Nan da wasu 'yan sa'o'i ne ake sa ran cewa shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz zai ziyarci garin na Magdeburg. Wani hari da 'yan ƙungiyar Houthi suka kai ta sama akan Isra'ila ya yi sanadiyar raunata akalla mutane 16 a birnin Tel Aviv. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ba ta yi nasarar yunƙurin harbo makamin da aka harba daga ƙasar Yemen ɗin ba. A farkon wannan makon ne da Isra'ila ta kai hare-hare ta sama kan abin da ta ce sansanonin mayaƙan Houthi ne a Yemen. Ƙungiyar ta ce wa'annan hare-haren sun kashe fararen hula tara. Ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran da ta ce tana ɗaukar matakin ne domin nuna goyon baya ga Falastinawa a Gaza. Hukumomi a ƙasar Guatemala sun ce sun kuɓutar da yara 160 daga gonar wata ƙungiyar Yahudawa mai masu tsatsauran ra'ayi da ake bincike kan zargin lalata da ƙananan yara. Ministan harkokin cikin gida Francisco Jimenez ya ce 'yan sanda sun kai samame ne gonar da ke garin Oratorio a yankin kudu maso gabashin birnin Guatemala.
The sect has accused the Guatemalan authorities of religious persecution.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar da ta zargi mahukuntan ƙasar Guatemala da cin zarafi mai alaƙa da addini. Mambobin ƙungiyar da sun koma Guatemala ne shekaru 10 da suka gabata daga Canada, inda a can ma suke fuskantar bincike kan zargin cin zarafi ta hanyar lalata da ƙananan yara. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a India sun ce sun kama mutane uku tare da ƙwato makamai da alburusai a wasu hare-hare biyu da jami'an tsaro suka kai kan 'yan awaren jihar Manipur da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar. Wani sako da suka wallafa a shafukan sada zumunta sun ce ɗaya daga cikin waɗanda aka kama ɗan haramtacciyar jam'iyyar Kangleipak ne mai ra'ayin gurguzu. Sun ce wanda ake zargi yana da hannu a cikin aikata manyan laifuka da suka hada da ƙwacen kuɗi. An shafe fiye da shekara guda ana tashin hankali a Manipur, inda ake kai ruwa rana tsakanin sojoji da masu fafutukar neman 'yancin kai da kuma takun saƙa da ke gudana tsakanin ƙabilun da ke yankin. Jami'an ƙungiyar agaji a Sudan ta Kudu sun ce ana samun ƙaruwar mutane da ke tsallakawa kan iyaka daga Sudan domin gujewa mummunan rikici tsakanin sojoji da dakarun RSF. Ƙungiyar agaji ta likitoci wato Médecins Sans Frontières ta ce tun daga farkon watan Disamba mutane 5,000 ne suke kwararowa cikin garin Renk a kowane rana.
Local services in the town of Renk have been completely overwhelmed by people.
Wakilin BBC ya ce lamarin na 'yan gudun hijiran ya fi ƙarfin hukumomi a garin Renk, inda da dama suke kwana a waje. A halin da ake ciki yanzu, garin Renk na fuskantar barkewar cutar kwalara. Miliyoyin mutane dai sun rasa matsugunansu a Sudan tun bayan da yaƙin basasa ya ɓarke a watan Afrilun bara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni, kuma zan faru ne ga yankin Gabas ta Tsakiya, inda hukumomin Isra'ila suka ce wani makami da aka harba daga Yemen a cikin dare ya afka birnin Tel Aviv, yayin da sojoji suka kasa daƙile harin. Akalla mutane 16 ne da suka samu ƙananan raunuka daga tarkacen gilasai da suka fashe a gine-ginen da ke kusa da inda makamin ya faɗa. Ga rahoton Imam Saleh.
Makamin ya sauka ne a yankin Jaffa da ke kudancin birnin Tel Aviv, inda rundunar sojin Isra'ila ta ƙara da cewa yunƙurin daƙile shi bai yi nasara ba, jim kaɗan bayan jiniyar gargaɗi ta yi kuwa. Aƙalla mutane 16 ne dai suka samu ƙananan raunuka sakamakon zubowar tarkacen gilazan tagogin wasu gidaje. Birnin na biyu mafi girma a Isra'ila, Tel Aviv shine cibiyar kasuwanci da diflomasiyya ta ƙasar. Ba kasafai ake samun irin wannan hari a birnin mai muhimmanci na gaɓar teku ba, saboda yawan matakan kariyan da aka jibge masa. Tun bayan da Isra'ilar ta ƙaddamar da hari kan Gaza ne dai ta soma fuskantar hare-haren makamai masu linzami da rokoki daga ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon da kuma Houthi ta Yemen, da ke cewa suna yin hakan ne domin nuna goyon baya ga ƙungiyar Hamas da ke yaƙi da ƙasar a Gaza. Sai dai a halin yanzu ana fargabar rikici tsakanin Isra'ilar da ƙungiyar ta Houthi na iya rincaɓewa, la'akari da cewa kwana 3 kenan suna musayar hare-hare a tsakaninsu. Kana wasu daga cikin 'yan Isra'ilar sun fara neman gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da yaƙi a Yemen, kamar yadda ta yi a Lebanon.
Ta gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta musunta zargin da jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ke yi na cewa shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje na da hannu wajen ƙoƙarin kama daraktan watsa labaran gwamnatin jihar Kano Malam Sanusi Bature Dawakin Tofa da jami'an tsaron 'yan sanda ke yi. Salihu Tanko Yakasai shine mai mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa kan harkokin sadarwar zamani. Ya ce ƙarar da aka shigar a kotu an shigar ne a madadin Abdullahi Umar Ganduje kuma babu hannunsa a ciki. Ga ƙarin bayanin da yawa Aisha Aliyu Jafar.
To, na farko dai ba na jin wannan gaskiya ne, saboda me ya haɗa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da Sanusi Bature Dawakin Tofa mai magana da yawun gwamna a jihar Kano? Aikin ga babu haɗi ya haɗa su. Magana ake ta na farko dai, kamar yadda kika sani, kes ne da yake kotu aka kai a madadin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba da ake tuhuma shi Bature Dawakin Tofa da wasu laifuffuka. To ni a tunanina na farko dai, shi wanda aka kai kara kotu, ni a tunanina ai sai a je kotu ya amsa laifinsa, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ya kare kansa. Ni na ga abin da ya kamata ya yi kenan, ba ya ta ɓoye-ɓoye ba. Amma yana son tabbatar miki babu ruwan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sanusi Bature.
To sun ce shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje yana zargin shi mai magana da yawun gwamnatin jihar Kano da laifin ɓata masa suna.
A wannan abu ne da dama ai shi Sanusi Bature ya saba, saboda haka ba abu ne na sabon abu ba. Amma kamar yadda nake faɗa, wasu ne suka ga an ci zarafin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma suka shigar da ƙara kotu. Ina da jaddada miki cewa ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya shigar da ƙara da kansa ba.
To jam'iyyar ta NNPP kuma tana zargin cewa gwamnatin APC na amfani da jami'an tsaro domin hantarar 'yan adawa. Shi me zaka ce game da wannan zargin?
Shi shugaban jam'iyya shine shugaban 'yan sanda na ƙasa, ko shine shugaban DSS na farin kaya, ko shine shugaban sojoji? Ai muna suna su suke da gwamnati, mu ba mu da shi, mun jam'iyya muke mu'amala da ita. Ba abin da ya haɗa jam'iyya da jami'an tsaro, ko ba gaskiya ba. Ni shawara ta ga jam'iyyar NNPP shine wankin hula yana nema ya kai su dare. Shekara ɗaya da rabi ba su nuna al'ummar jihar Kano abin da ya kamata su yi ba, suna kama kama, suna kuma irin waɗannan maganganu, an hana su kaza, an hana su kaza. Lokaci ya wuce da za su tsaya suna blame game, suna tuttura laifi kan wannan su ce wannan su ce wancan. Al'ummar jihar Kano su suka sani a matsayinsu na shugabanni, da Allah da Annabi su mai da hankalinsu kan shugabanci a jihar Kano, su bar wannan soki burutsu da suke yi. A abubuwa ga shi dan Kano daɗa lalacewa ta shekara ɗaya da rabi, saura shekara 2 da yan doriya, ko a ce ma ɗaya ta aiki saboda ɗaya ta siyasa ce. Saboda haka su bar wannan kama kama, su koma su sauke nauyin da Allah ya ɗora a kansu, saboda su fita kunya al'ummar jihar Kano.
Salihu Tanko Yakasai kenan, mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar APC kan harkokin sadarwar zamani.
Ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar ya gayyaci jami'a mai kula da harkokin diplomasiya a ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar, bisa zargin Najeriya ta zama wani sansani na kitsawa ƙasar maƙarƙashiya. Masana harkokin diplomasiya dai na ganin wannan korafi abu ne da ɓangarorin biyu ya kamata su yi taka tsantsan kuma su zauna su tattauna game da shi. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Gayyatar da ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar Bakary Yaou Sangare ya yi wa jami'a mai kula da al'amuran diplomasiya a ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar ta biyo bayan ƙarin tsamin dangantaka ne a tsakanin ƙasashen biyu, inda ministan ya zargi cewa duk da ƙoƙarin da ake yi don kyautata dangantaka, Najeriya bata sadu da ba wajen zama wani sansani na haifar da hargitsi a jamhuriyar ta Nijar tare da hannun wasu manyan ƙasashen ƙetare da jami'an tsohuwar gwamnatin Dauri wadda ta sama musu mafaka. Wannan zargi dai yana zuwa ne bayan wani taro da aka yi 'yan watannin baya tsakanin hafsoshin sojan Nijar da na Najeriya, inda Najeriya ta bayar da tabbaci cewa ba za ta dama lissafin jamhuriyar Nijar ko wasu makwabtanta ba, kuma wannan shine tsamin dangantaka na baya-bayan nan a tsakanin ƙasashen biyu. To koya masana harkokin diplomasiya ke kallon wannan sabuwar da ƙasar ma da ta kunno kai tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya? Ga ta bakin ambasada Suleiman Dahiru, wani tsohon jakadan Najeriya a ƙasashe da dama.
Ni na tabbata Najeriya ba za ta yi wa Nijar bakar kashiya don a cuce ta ba. Wannan ba zai yiwu ba. Kuma a tuna cewa mutanen arewacin Najeriya da mutanen Nijar akwai dangantaka mai ƙarfi. Ni na tabbata ba wani mutum daga wannan shiyanmu na arewa da zai yarda a cuci Niger Republic. In da an yi tunanin a yi musu wani abu wanda su suka gani bai dace ba, wayannan abubuwan da aka ce za a yi musu an zo an soke su an daina. Ban yi tsammani za a fara wani kuma ba.
To amma wannan korafi tamfar alama ce ta ƙarin tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, wato Najeriya da Nijar.
Eh, to ni abinda zan faɗa, a yi taka tsantsan. Sojojin Nijar kar su wuce gona da iri. Da Nijar da Najeriya kamar ƙasa ɗaya ne.
To amma ambasada, zargin na Nijar yana nuni ne da cewa Najeriya tana alaƙa da wasu ƙasashen waje waɗanda ke kutukutun yadda za su dama lissafi a ƙasar ta Nijar.
Maganan da ake yi maganan Faransa ne. An ga yanda, ba zan ce Najeriya ba, yanda Tinubu yake jan Najeriya kusa-kusa da Faransa. Wannan abin da Tinubu yake ya kamata shi ma ya yi dogon tunani, ya yi taka tsantsan. Ni a ganina, a aikin da na yi diplomasiya na shekara 35, ban ga dalilin da ya sa za mu ɗauki kanmu mu koma wajen Faransa. A dalilin me? Me Faransa ta yi mana lokacin da muke bukatan taimako ba su taimake mu ba?
Dangantaka tsakanin Najeriya da makwabciyarta jamhuriyar Nijar dai ta auka ne cikin damuwa tun bayan da sojoji suka karɓe ragamar mulki a jamhuriyar ta Nijar a bara, suka kuma fitar da ƙasar tasu daga ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Ko da yake a baya-bayan nan ƙungiyar ta ECOWAS ta ce jamhuriyar ta Nijar tare da sauran ƙasashen da suka fice daga cikin ƙungiyar tare da ita za su iya sauya shawara cikin watanni 6.